أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan tasha mai albarka ta kawo muku wani sirri wanda yake sirri ne wanda zai amfani maza da mata. Shi wannan sirri, sirri ne wanda idan kana son mace, sai ya kasance a cikin soyayyar nan kuna soyayya, kana son ta matuƙar so, ita ma tana son ka over. To sai ya kasance iyayenta ba sa so, ko kuma wani daga cikin magabatanta baya so, ko kuma ita ce nan tana so, ko kai ma kana so, amma wani daga cikin magabatanta, iyayenta kenan, baya son wannan aure. To kuma gashi kana son ta, ka rasa yadda za ka yi da zuciyarka, ko kuma ita tana son ka, ta rasa yadda za ta yi, ina za ta sa ranta saboda tsabar soyayya. Kun san yadda so yake, in dai ya shiga zuciyar nan mutum, wani sai ya rasa ma ina zai sa kanshi. To shine muka kawo wannan sirri domin in dai irin wannan ta faru, to in dai kai wannan sirri, insha Allahu Allah zai cire ma soyayyar wannan wacce kake so, ko kuma Allah zai cire miki soyayyar wannan wanda kike so, wanda a zahiri wani abu ya ratsa wanda ba za ku ci gaba da wannan soyayyar ba, kuma ga shi abin da kin kasa rabuwa da shi ko kuma ya kasa rabuwa da ke. To shine ake wannan sirrin. Yadda sirrin yake, a wannan haruffa, ko kuma in ce wannan sirri laƙani da aka gani na jikin takarda, to shine ake rubutawa. Kuma ƙafa ɗaya ake rubutawa. Idan an rubuta sai a lashe, amma da asuba ake rubutawa. Eh, kullum da asuba da ka rubuta sai ka lashe shi, ba wankewa ake ba. Eh, lashewa ake da harshe. Eh, to haka ake tsawon kwana 9. Eh, ko kuma lokacin da ka ji soyayyar nan ta ragu iya yadda kake so, ba ka so ka ga ka tsani wancan abokin soyayyar taka, ko kuma ba kya so ki ga kin tsane shi, to idan mutum ya kwana 3 ne ko 5 ne, to sai ya haƙura haka. Eh, to insha Allahu in dai aka yi wannan sirri za a ga fa'idarsa, saboda mutane da yawa suna kawo mana ƙorafi akan haka. Eh, mutum yana son mace ya rasa inda zai sa kansa. Eh, amma mafi yawanci mata sun fi kawo wannan matsala. Eh, ta rasa inda za ta sa kanta saboda soyayyar nan da take masa, shi kuma iyayensa sun hana ya turo. Can za a yi masa auren dangi, ko kuma akwai wata wacce iyayensa suke so su haɗa shi da ita. Eh, to haka ake wannan sirri. In dai an yi shi, insha Allahu za a zo da godiya da kuma sa albarka insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu nasara a cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.